على النبي الكريم، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma shine 29 ga watan Rajab, hijiran Annabi na 1417, wanda ya daidai da 10 ga watan 12 96. Gashi nan da yardan Allah cikin wannan la'asariya ta irin Talata za mu ci gaba da amsa wayannan tambayoyi wanda muka ɗauko shi daga Katsina daidai gwargwado. Allah shi mana dace. To, bismillah.
Allah ta malam, tambaya ta ta farko ita ce, shin limamin da baya son a yi wa'azi a cikin masallaci shi na Alkur'ani, kuma ya yi bayani cewa kada a ƙara yi, to ya kamata a bi shi sallah? Idan kuma har za a bi shi, to da wani hujjoji ne za a bi shi sallah?
To malaman Katsina, kuma a Katsinan ma can daura almajiran Malam Zakari Ya'u, assalamu alaikum, da dukkan inda musulmai suke a duniya. Wannan tambaya yana da kyau. Wanda ya hana wa'azi mun sani ga Alqur'ani ya kafirta. To amma shi mai hanawan yana claiming kansa, wato yana da'awar kansa shi musulmi ne. Sai dai akwai rashin fahimta tsakanin ku, wataƙila kun zo da matsalan da bai gane ba. In ko an zo mutum da matsalan da bai gane ba, to dama wankan tsarkin rashin arzikinsa kenan ya yi faɗa. Mai arziki kuma ya nemi dalilin wannan abin. Saboda haka ai bai gane wa'azin ba ne, yana ganin kun zo masa da wani bakon abu ne. Saboda haka sai ku jure. Idan kun rabu da shi kuka ware kuka bin sallah, kaga kuma kun yi naku ƙungiya kenan. Saboda haka sai ku lizimta a goga, wato wanda ya gaji sai gudu. Bushiya an gayyace ta shiga rami, da ta shiga rami ta buɗe kayanta. Wannan ya ce, ah, to ai wani wannan ba zai ce, to wanda ya matsu ai sai fita. Saboda haka wanda ya ga ya matsu bai da hujja sai fita. Amma ku kaurace masa kusa kun kibi sallah, wannan ba daidai ba ne, domin kowa sallarsa yake yi, ba sallarsa bai alaka da taku. Saboda haka magana cewa ba za a bi shi sallah ba bata taso ba, don Qur'ani ma ba inda Allah ce kada wani ya bi wani sallah. Saboda Allah yana magana ne duk duniya kowa ya tashi sallah. Tafiya ne haɗu sai muka yi sallan azhar tare da kai, amma ba inda Allah ce kada wani ya bi wani sallah, balle har ma a ce su wani ba za a bi su sallah ba, domin sallah na Allah ne kuma ana ma Allah din ne, kowa kuma nashi yake wa Allah sallu insani illa ma sa'a. Saboda haka da Allah a sassauta, kar a koma a yi abin da da can muka yi na izala, ba abin dan dariƙa sallah, ba abin wani sallah, amma za a auri yarsa. Wannan ba daidai ba ne.
Tambaya ta ta biyu shine, kuma akwai wasu limamai na cikin unguwa waɗanda idan ana wa'azi sai su bar unguwar don ba su so, kuma suna sukar masu wa'azi. To irin waɗannan su ma a iya bin su sallah? Domin muna ganin sun bar sun ƙaryata aya ne.
Eh, to ko yake malam mai tambaya baka kawo ayan ba, ai ba sun karyata aya ba, sun karyata Qur'ani ne dungurun. Don Qur'ani na cewa idan ana wa'azi ku je ku saurara. Kamar tambayar na ɗaya da na biyu ai duk ɗaya ne. A angon da suke kauracewa ai duk ba su fahimce ku ba ne, sun wadatu da takardunsu ne. Ko kuma kuna cewa a koma ga littafin Allah, in an san littafin Allah ya gama komai. Su kuma sun daɗe a cikin wancan aiki. Saboda haka sai a bi abin a hankali a hankali, kar a yi gudu, sannu sannu a yi kira da udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wa jadilhum billati hiya ahsan. Shine ayi jayayya da su alqur'ani. Kaga ai sun gudu, farran min kaswara kenan, sun gudu kamar da zaki abin nan jakin daji ke guje ma zaki, kaga sun gudu ne. Saboda haka Allah ya shirye mana da su. Kaga har in za su yarda su tsaya ku yi sallah tare da su, ai wata za su saurare ku. In sun saurare ku kaga za ku fahimci juna. Amma in kun kaurace musu fa baki ɗaya fa ba fahimtar juna tsakanin ku, shikenan abu ya lalace kenan. Dama ga arna suna neman su ga rarraba. Saboda haka Allah ko na hana rarraba. Saboda haka don Allah kar ku jawo rarraba cikin addini. Su da suka gudu nan in kun matsa ai su suke jin tsoron ku, ba ku kuke jin tsoron su ba. Saboda ku ko kuna da abin da za ku faɗa, su ko ba su da abin da za su faɗi. Saboda haka wannan ba za a bi wani sallah ba, ba a ci iwan fan wani ba, wane ne wane ne, wannan wata magana ne da bata taso ba.
Tambaya ta ta uku, akwai wasu malamai da ke wa'azin Ƙur'ani a matsayin waɗanda suka yi imani da Ƙur'ani, amma kuma ba su amfani da ayar da ta ce wala ta jihar bi salatika wala ta kafir biha, kuma ba sa yi wa matansu da 'ya'yansu hijabi. To su ma waɗannan sun ƙaryata ayar, to waɗannan su ma a iya bin su sallah?
Wala ta jihar bi salatika, wanda duk ba yi bai sallah matsakaici, azhar ana so a yi matsakaici. Ko a littattafan ma na fiqh ba su ce a tsaya din ba, sun ce ne sirri mutum ya riƙa yi ya jiyar da na kusa da shi. To amma ka je kusa da mai sallah sai ka je ya shiru. Saboda haka da sallan azhar da la'asar ana son a yi karatu ne mutawassili, ba dan a cika lasifika ba. Shi Hijabi kuma aya ce ta Alqur'ani ya ce ayi, sai da ya fara kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya nisa annabi, ko ba haka ba? Ba shi ba ne. Ya menene?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أعلنا لك. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله عليما حكيما.
To kaga Allah abin da ya ce a nan, aka ce annabi ya gaya matan mummune, wato ƴaƴansa da matan mummune da matansa da kowaye, a sanya hijabi daga sama zuwa ƙasa. Saboda haka kowace matar musulma an wajabta mata ta haka. Don haka dole musulmi ya gwada matarsa, amma in ya gwada matarsa ta yi ta ƙi, to ko ba ce sake ta ba. La ikraha fi dini, babu tilas ga addini. Sai ta je su zunubi na nan akan ta, mijin bai da wani zunubi, kuma bai shafi sallarsa ba, ba abin da yake alaka da sallarsa. Shi dai abin da yake alaka da shi ya gaya mata, ya gaya mata to taki, to magana ya kare. Shi ya isar da sako. Domin kace ka gaya mata wannan taki ta yi wannan, wannan ba ta yi ba, a ce ka sake ta, to ka yi aure 750. Saboda haka kai dai abin da ke kan manzo illal balagu, isar da sako. To kai ma malam ka gaya mata cewa Allah ya ce a yi hijabi daga sama zuwa ƙasa, kuma zuciyarta ta tsare kanta. To wannan abin da Allah ya daura maka kenan, haka ya daura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lasta alaihim bi musaitar, ba a ce ya zama annabi mai tilasta mutane su balle kai ma koyi da annabi kake sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka maganar bin sallah fa bai taso ba. A samu wata aya da ba za a bi mutum sallah ba yana karanta Fatiha da sura, babu shi sai a cikin littattafan manya, amma ba a cikin Qur'ani da Allah ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba.
Tambaya ta huɗu, muna son a yi mana bayanin zakka, saɓanin yadda malamai suka yi bayani cewa sai shekara za a fitar da ko menene.
To wannan wata masifa ne da ya samu malamai suka hana ma kansu arziki, wanda shi a cikin Qur'ani in ya ce wa aqimu salata, sai ce wa atu zakata, ba da zakka. Allah yana buƙata kowane rana akwai masu zakka, akwai masu zakkan sati, akwai masu zakkan wata, akwai masu wata 2, 3, 4, 5. Domin ala gafarta malam, ga gona shine farkon arziki duk duniya. A duniya abin da arziki na farko shine gona. Allah ya ce masu gona su ba da wannan haƙƙi na gona. Idan mutum ya noman wata 3 zai ba da zakka, in ya sake wata da wata 3 zai ba da zakka, in ya sake wata 3 zai ba da zakka, in ya wata 3 zai ba da zakka. Kaga uku uku so huɗu shekara ya cika kenan. Saboda haka a shekara ɗaya zai iya ba da zakka so huɗu. To amma mai kuɗi wanda ya samu 100,000 yau, baban shi ya mutu an bashi 100,000, sai ya tafi je so a tamfa, daga bashi 100,000, ko malaman sun yarda cewa daga ba da 100,000 ya ba da zakka. Mu ɗauki nasu ilimin, ya kasa kashi 40 ya ba da kashi 1. To in ya sake samun riba kuma ba zai ba sai shekara. To wannan ƙarya ce. Abinda ake so da zakka shine kowa yana Allah na bashi arzikin nan gwargwadon abin da Allah ya baka nan, wani ina ƙasa da kai ka cire ka bashi. Misali, ranar da wani ya ci riban 5,000 a kasuwa sai ce shi bai samu komai ba. Wani kuma ranar da ya ci 2,000 zai ce haba ba ai alhamdulillah yau kam, sai ya bi layin yan kaji da suke sai kaji a gidansa. Saboda haka wani zai ce to nawa ne adadin kimar zakka? To wannan jahili ne. Allah bai ba da mata wata kai ba ta kima, kima shine abin da Allah ya baka. Idan Allah ya baka 5,000 ka cire sadaka ka bayar. Inna masadaqatu, Allah ya kira shi, lil fuqara wal masakin wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi ko wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabili. Abinda Allah ya faɗa kenan. Wa'annan mutane takwas Allah ya ware, kuma kullum da Allah waye suna nan suna yawo. Ba a ce sai shekara ba. Allah ya ce a riƙa ba su nan likai la yakuna daulatan bainal aganiya, don kar a samu wata karkata tsakanin mawadata da wanda ba su da shi. Kullum malamai da masu nema suna na ƙofa masu arziki. Saboda haka idan mutum yana da kuɗi, duk lokacin da ya ci riba, riban nan zai ba da sadaka gwargwadon tsoron Allahnsa. Domin kashi 40 na ai mugun arha ce. Kamar ka ɗauki naira 40 ka cire naira 1 ka ba da sadaka, kai kanka ka san wannan a kiman imanin ka kai ba cikakken mutum ba ne. Domin abin da ya kamata ce ka cire naira 5 ka bayar, sai aka ce ka kasa kashi 40, saboda an gani a cikin littafai an can an samu dinari 20, a ɗauki ɗaya a raba a bayar. A'a, sadaka mai shi shi zai ba da kayansa. Idan mutum ya samu 500,000 ya ce to mutane jama'a ga 50,000 wannan kwa raba fi sabilillahi, Allah na murna da shi, an bar masa wannan. Amma malamai da suka gano babu shi ne suka ce to kima a yi kaza.
Da suka zo wajen na gona sai suka ce a kasa 10, amma na kuɗi a kasa kashi 40. Alga ta malam, aje a ƙara karatun binciken wannan abin. Na barka lafiya a durƙushi a can Katsina.
Tambaya ta shida, alga ta malam. Allah ya ce ma ta shida. Ta biyar, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane ɗaki ya so daga cikin matarsa ya shiga. Akwai ayar da ta hana sauran mummunai su yi koyi da shi? Saboda malamai sun ce shi kaɗai aka yi wa izini yin haka.
Wannan ai tambaya ta ce, kuma ba zan ansa ta ba. Ni na ba da wannan fatawar, tawa ce, kuma na ba da, na ce ina neman ayar. Saboda haka ai ba ni zai nema min ayan ba, shi ma nemowa zai yi, dun bai san da ma wannan fasaran ba. Ya za ka ɗauki karatu na kuma ka tambaye ni da shi?
Tambaya ta shiga, algata malam, muna son a wayar mana da kai wurin sallah akan faɗar sami Allahu liman hamida da kuma rabbana walakal hamdu. Shin su ne ya kamata a faɗa ko ko me ya kamata?
To, rabbana wa lakal hamdu dai dole ne a faɗa, don rabbana sunan Ubangiji ne. Rabbana wa lakal hamdu, ubangijin mu godiya na gare ka. Haka yake ko fasaran shi? Rabbana wa lakal hamdu, godiya ta tabbata ga Allah. Wannan Qur'ani ne. Sami Allahu liman hamidahu, Allah ya ji ga mai yaban shi. Shi ma ai Qur'ani ne. Qasami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha, laqad sami Allahu qawlan ladzina inna Allaha faqirun. To ina tsammani Allah zai ji ne? Ai Allah ya ji masu yabansa, yana ga maka ne wai Allah ya ji mai yabansa. Amma international sallah wanda take a duniya shine daga Allahu akbar sai karatun Qur'ani, sai tasbihi, sai tahmidi. In ya kabbar Allahu akbar, in ya ruku Allahu akbar, in ya tashi daga ruku Allahu akbar, in zai sujada Allahu akbar. Wannan ita ce international, su ma malaman duniya sun sa mata stamp 1000 cikin 1000. Amma wannan na sami Allahu, Allah na ji mana dama, ina ba da labari na kuma yana da kyau. Allah ya ji ga mai yabansa, duk wanda ya ba mu Allah, Allah ya ji. Amma in yana jin ya kai goga can, sai ya takabbarorin sai tafi zauna lafiya, ba wani fada ciki. Kuma me yasa Allah liman hamidahu ba kafiri ba ne, ba fasiki ba ne, ba zalimi ba ne, kuma sallansa shi ma ta yi. Duk za ku dunguma ku shiga aljanna ga baki ɗaya. Allah hada mu baki ɗaya cikin aljanna.
Tambaya ta bakwai, shin a wurin sallah ya kamata kowace raka'a a karanta mata Fatiha da sura?
Faqra'u ma tayassara min alqur'ani. In ka ga dama dukkan Fatiha zalla har sallan ka shine zaka yi har ka mutu. In ka ga dama ka ta karanta wa shamsi har ka mutu. Allah da ya ce faqra'u ma tayassara, abin da ya sauƙaƙa, bai tilasta maka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wani wurin ma ce illa ma ataha, abin da ya baka nan shi zaka masa amfani da shi, bai so ya tilasta maka. In ya ga Fatihan zai ta yi, ta yi. In suran zai ta yi, ta yi. In ya ga zai yi Fatiha da sura, in ya zo raka'a na biyu ya Fatiha Fatiha. In ya ga zai yi Fatiha farko na biyu na ƙarshe ya Fatiha da sura yayi. In ya ga dukkan rakoyi huɗu sura zai yi, yayi. In Fatiha zai yi, yayi. Wannan dai ya karanci Alqur'ani. Amma ya karanci Izziya ne ko risala a cikin sallah, to sai yanka. Ka dube ni.
Tambaya ta takwas, muna buƙatar a yi mana bayani akan kira'an wato Warsh da Hafs. Dukkan wannan kira'a Annabi ya yi su? Kira'an Warsh da Hafs ana amfani da ita a ƙasashen Larabawa ne koko sai ƙasar Afirka?
Ko a gidan Annabi ake yin na Warsh ɗin, inda Annabi bai yi ba, ba wata magana, balle ma ce wani ƙasan Larabawa. To Warsh ana yin shi amfani ƙasan Larabawa suna yi. Na taɓa jin wannan kaset ɗin a Misra, ina suna yi, ƙasan Larabawa suna yi, suna yin suna Hafs, suna Warsh, amma duka ɓarayi ne, ɗan smogal ne. Saboda shi Warsh dai wani mutum ne da ya zo bayan bayan Annabi, bai ma san Annabi ba. Hafs shi ma bayan bayan Annabi ne ya zo. Saboda haka wannan kira'a ai an sace ne, wayo aka yi. Idan malamin ya duba, idan shi ne Warsh ne, zai ce wa duhi wallaili iza sajjiya. Kaga ya ne aka sa a nan, aka yi yamala a ƙasa, shi ya san yamala ɗan ɗigo ja ɗin nan. To da aka zo kuma wayannan su suka zo sai suka ce sai su cire yamalan sai su mai da shi alif, ya ce wadduha wallaili iza sajja, ana haka. Sai majoratin Laraba suka ɗauki wannan mai alif ɗin suke yi. Majoratin Afirka kuma, malamin Balaraben da ya zo mana nan Afirka, sai muka ɗauki wannan Musa ya, muna ta yin Musa ya ɗinmu. Sai aka ce mai Musa ya ɗin nan Shine Warsh, bi riwayatul Warsh. Mai wadduha mai alif ɗin nan sai aka ce bi riwayatul Hafs. To ina kira'an Annabi? Tunda an ba da sunan wasu mutane ne daban wanda ma ba su ga Annabi ba, ina asalin kira'an Annabi? To duk barayi ne. Karatun Qur'ani ko ka sa wa malan nan ka yi haka Annabi yi, larabci ne. In ka sa alif a sama yayi, larabci ne. Kada ka ce kira'an wane, kira'an da Jibrilu ya koya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ita ce kawai. Na barka lafiya.
Tambaya ta ta tara a nan shine, an ce mai jinin haihuwa da kuma mai jinin haila za su iya yin azumi da sallah. To ko za su iya ɗaukar Alƙur'ani su karanta? A yi mana bayani, malam.
To ai dama ba wanda yana su ɗaukan Qur'ani, su ma sun iya ɗin kuma suna ɗauka, tunda har ana ce musu mai alarin ma da ya zo sai na ce maka illar juz'a sai izu 5. To shi izu 5 ɗin ya sunan shi? Illar juz'a da aka ce sai izu 5 ko izu 20. To izu 20 da izu 10 yaya sunan shi? Bebul ne? Kai ko fati aka ɗauka a fallon takarda ya sunan shi? Kai ko bismillah aka ɗauka, Bismillahir rahmanir rahim, ya sunan shi? Saboda haka wannan magana ce kawai ta rashin abin yi. In ba abin yi kuma dole kowa sai kago wani abin da zai kawo fitina a ƙasa. Amma ba mai hana musulmi ɗaukan Alƙur'ani. Su ma malaman a rubuce-rubuce sun ce inda Qur'ani a jakanka kana tafiya sai kai kashi ko janaba ya same ka, to babu laifi zaka ɗauka. To dama Allah bai hana ba. Duk abin da Allah ya hana to ba wanda ya isa kuma ya zo ya gyara wannan abin ya masa kuskure ma. Dama Allah bai hana musulmi ba. To ma da cin Qur'ani fa, tunda an ce ba a shiga da Qur'ani bayan gida, to shi ma da cin Qur'ani zai je kashi kuma fa? Alga ta malam, zaka je kashi ya zaka yi ta? Barin ba Allah ba baka bayani.
Ina ai ka zai shiga dole. Tambaya ta ta 10 nan, malam, muna son a fassara mana wannan ayar: Huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatin muhakamatin.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
To wannan aya dai maluma na cewa shi ne mai kawo rikici ko mai rikicaccen aya a cikin Qur'ani. Saboda haka bayan an zo misali sai a ce gaban Allah na da hannu, wa ya san hannun Allah? Ko Allah ya ce sami'un yana ji, to jin Allah irin jin mu ne? Wa Allah ya ce yana gani, to ganin nashi irin namu ne? Sai a ce mutashabihatun ne wa'annan. To Allah ga ta malam, ga abin da mu Allah ke gaya mana. Da wani kuma su ce kaman alif lami ko alif lam ko nu ko qaf, sai ce kaga wallahu alamu ne, mutashabihatun, ba su da fasara. Mu ko da Allah ya zo sai ce huwa allazi, menene, huwa allazi anzala alayka alkitaba, shine Allah da ya saukar ma da littafi Alqur'ani. Yace minhun, daga Alqur'ani, ji minhu ɗin nan, hu ɗin nan haƙuri kenan, wannan haƙuri din yana koma ga Alqur'ani. Minhu ayatun, cikin Qur'ani na akwai ayoyi muhkamatun waɗanda aka hukunta su. Azzaniyatu wazani, wanda duk zina namiji ko mace a masa bulala 100. Wasariqu wasariqatu, wanda ya sata namiji ko mace, faqadahu aydiyahum, a yanke hannayensu. Wanda yake shan giya, fastanibuhu, ya nisan shan giya da caca, abin da Allah ya ce kenan. Wala taqrabu zina, kada kusa da zina. Irin waɗannan, inna salata tanha anil fashai, waɗannan su ake cewa ayatun muhkamatun, ayoyi da aka kamar waqimus salata wa atuz zakata. Duk irin waɗannan, wanda ya sami ikon zuwa aikin haji, in mace mijinta ya mutu ta zauna ta wata 4 da kwana 10, in an sake ta ta yi jini 3, wannan ake ce musu ayatun muhkamatun. Allah ya ce su ne ma hunna ummul kitabi, su ne uwan littafin ai, domin in ba su ma ba a gane waye musulmi waye kafiri. Sai Allah ya ce wa ukhra, akwai wasu ayoyin kwatankwacin waɗannan mutashabihatu wanda suka yi kama da juna, wani bai rushe wani ba. Sai ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, wanda dama can zukatansu akwai karkata, fa yattabi'una, sai su riƙa bin mata shaba, abin da ya kama da junan nan, bittiga tawila, wai duk san aƙiba shi. To dalilin me Allah bai tsaya a sura ɗaya maganan Annabi Musa ba, a wannan sura ma sai ya maganan Annabi Musa, a wannan sura ma sai ya maganan Annabi Musa?
Wasu na so su gane aƙiban abin. Warasikhuna fil ilmi, amma waɗanda suka tabbata cikin sani sun yarda da abin daga wurin Allah, ya kula suna ce kullum min inda rabbina, duk abin da ya zo alqur'ani daga wurin Allah yake. Ai kaga arrahman in an yi aya bi ko a fa bi ayi ala rabbikuma tukazzibani. Ai kana gani a naka kafircin wanda yake bai sani ba zai ce ai ɗaya mata isa. To me abin haka ya tsara kayan shi? Dole kuma a bar shi da kayan shi haka. To saboda haka qur'ani babu rikici a ciki, babu wani abin nan, sai dai kama da juna. Don in baka da wani malumin bani Isra'ila suka ce innal baqara tashabaha alaina, suka ce ai sani yayi kama da juna, ba wai ya rikice musu ba, ba za mu gane ba, Allah a ƙara mana bayani. To sai me?
Tambaya ta 11, malam, muna son malamai suna ba mutane tsoro akan azabar kabari, kuma ga aya ta nuna ba azabar kabari, ita ce wani fika fi suri fa izahum.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Allah Adamu mai kifi ya kare ai aw kan lazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Shikenan mun ji dai duka. To wannan ai ba ni za a yi, wannan ba tambaya bace, bayani ne kuma an tashi a tambaya. Domin da wancan daidai ya tabbatar idan mun dakata da su a kabari sun ce wata da mu daga cikin baccin mu, kaga da ana musu azaba ba za su ce suna bacci ba. Kuma Allah wa'annan da ya ce a cikin kan gari Allah ya tada shi, wannan kuma nuna ta tashin kiyama ne. Man min marqadina ran tashi kiyama. Eh, hada ma wa'adar rahmanu. Wai ina magana inda da azaba kabari suna musu an musu da suna cikin azaba za su ce suna bacci ba ai. To tunda kuwa suna bacci ne sun tashi akai, ai kaga ba suna cikin azaba ba ne. Da suna cikin azaba ne daga kabari ai ba za su ce mun tashi daga bacci ba. Saboda haka wannan ya kore tabbacin cewa dama babu wata abin nan. Kuma Allah ya ce rayuwa biyu ne, mutuwa biyu ne. Saboda haka in an yi azaba a kabari an dawo da rai, an samu rayuwa uku, an samu mutuwa uku. Ka gani, saboda haka an samu amendment kenan alqur'ani. To wannan ko ba a samu amendment a cikin alqur'ani sai wayannan yan boko su suke da amendment, a ji a taro Abuja a sake constitution, ana so a sa wani biyan buƙata. Saboda haka wannan haka take gaskiya. Mu ma mun yi ta irin wannan tambayan ba mu samu ba. Allah ya kiyashe mu da azabar duniya. In ta kabarin akwai ta, Allah ya kare mu da ita. Ta lahiran akwai ta, Allah ya kare mu da ita. Na ta kiyama mai imani akwai ta kuma Allah ya kare mu da ita. Amma na kabari babu ita malam. Mu ma muna ta tambayan abin ba mu samu ba, kamar da kuma ka tsaya wata kila ba za ku samu ba. To sai me?
Tambaya ta 12, muna son a yi mana bayanin wannan ayar hatta ya tawaffa hunnal mautu.
Hatta tawaffahunna al-mautu. Ai maluma sun ce maku idan mutum ya yi zina to sai a sa ta a gida sai ta mutu har ko mutuwa ya same ta ko a sake ta ya same su. Saboda haka da ayan azzani to zani ta zo sai ta shafe wannan ayan. To Allah ta malam ba haka ba ne. Idan an kama mutane sun yi zina, ina jin ba daga kama sun zajiya musu bulala ba, dole sai sun bincika. To ai za ka kai su gidan yari ne ko gidan da aka aje a tanada, ko su zauna a gidansu har a yi bincike a tabbatar da wannan magana. Idan an tabbatar da wannan magana sai a ji musu bulala. In ko ba a tabbatar da shi ba, a waje alaihunna sabil, Allah sanya musu tafarki sai su yi tafiyar su. Amma ba wai kawai da an kama su ne za a ji bulala, sai an tabbatar da shaidu hudun nan. Eh, ƙarya ne, ba kazafi aka musu ba, a'a, bakin jinin su aka yi ba, eh, an tabbatar. Amma ba wai ana nufin wannan su zauna a gida an sa su a kurkuku har su mutu ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. A
Tambaya ta 13, alaga ta malam, shin ko da gaske ne duk wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lahira dan aljanna ne? Domin an ce ba wanda zai gan shi sai dan aljanna.
Wanda suka gan shi ma a duniyar ma da su iman da shi ba su shiga aljanna ba. Ran lahira ma duk mutum ya ga annabi bai iman da shi ba zai shiga aljanna ba. Ai da an taru a filin dole za ka ga annaba kowanne. Ana taro ne Allah zai ce wa mutazil yawma al mujrimun, ko yan iska ku fita cikin mutanen kirki, mutanen kirki su yi can, haka Allah fara mana surti Yasin, mutanen kirki kuma su yi hannun dama. Saboda haka don annabi na can ya ga annabi zai tafi aljanna, sai tafi aljanna. Ai ganin annabin ka yake da abin da annabi zuwa nan. Wannan labari ne na manya wanda har wani zai ce ya mafarki ya ga annabi, ko limamin Makka ya mafarki ya ga annabi, wannan karon shekaran za a mutu yara kan to akwai shekaran da yara ba su mutuwa da tsofaffi da sarakuna. Ai wani damfara ce tsohuwa.
Tambaya ta 14, shin ko da gaske ne aljanu ba su mutuwa sai ran tashin kiyama?
Wannan ban da ilimi akai, ban sani ba, kuma ba zan bincika ba don bai shafi addini na ba.
Tambaya ta 15.
Bayan Allah ya kai inda Allah ya sa shaidan ya umurce shi ya yi sujada ma Annabi Adamu, da suka yi ja da Allah, Allah ya tsine masa. To su suna amfani da kalmar nan da Allah da ya ce ma Allah anzirni ila yawmi yub'asun, sai Allah ya ce masa qala fa innaka minal munzarina. To sun yaka da shaidan, to amma da shaidan kawai suka yi. To amma sun wasu malamai suna kafa hujja da cewa tunda sun yaka da shaidan kenan da shi shaidan kansa ba zai mutu ba sai ran tashin kiyama, sannan kuma zuriyarsa haka. To a cikin suratu Yasin sai a wasa fati kai suna ce a cikin suratu Qul uhiya, suratul Jinni, suna cewa faman yastawi al'ana yajid lahu shihaban rasada. Duk wanda ya ji yanzu yula za ta biyo shi, za ta ƙarshe. Cikin suratul Safati ma Allah ya kawo mai kama da wannan, ya ce yulan nan tana kona su. To kaga wanda yula ta same su nan ba su kai labari ba in dai sun je.
To kaji bayanin da aran mai maka, amma ni wannan bai shafe ni ba, dan ni ba aljani ba ne, na fi aljani, wallahi na fi aljani da sarkin aljanu kaf, na fi shi daraja, Allah ya daga ni a kansa. Saboda haka shi ma bai samu ya mutu ko kare ya mutu, ni bai shafi addini na ba, billahi lazi kuma tambayar sa. To kaji bayan da Allah ramma shi ya bincika maka ya maka bayani, kuma ni na gamsu da shi wannan bayani, amma ni ba bai dame ni, bai cikin addini. Abin da ya dame ni mutuwa ne ya dame ni, in cika da imani.
Tambaya ta 15, Allah gata malam, shin ko da gaske ne Allah yana rantsuwa? Domin ga malamai suna fassara cewa Allah yana rantsuwa, muna son a yi mana cikakken bayani.
To Allah baya yin rantsuwa, da ai duk mai rantsuwa mahaluki ne wanda aka yi shi, wanda ake tuhumarsa zai yi ƙarya kuma yana ibada, kashi biyu ne, ko ya yi ƙarya ko mai ibada. Shi kuwa Allah bai ƙarya, Allah kuma bai ma kowa ibada sai dai a bautata masa. Yace wa iyya ya farhabuni wa iyya ya fattaquni wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Saboda haka Allah bai bauta ma kowa kuma Allah bai ƙarya. Saboda haka Allah ya ce fala uqsimu bima tubsiruna, ban rantsuwa da abin da kuke gani, wa ma la tubsiruna, da wanda ma ba ku gani ban rantsuwa da shi. Shi kansa ma bai rantsuwa da kansa, ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, ya ce ba na rantsuwa da ubangijin mahuda rana da maɓoyarta, inna laqadirun, mu masu iko ne, akan me za mu rantse? Kar kai ibada.
Tambaya ta 16, Allah gata malam, ko a iya shan rubutu? Domin ga magunguna na bature tare da ta itace duk ana sha, to ko me yasa ba za a sha rubutu ba?
A lokacin da muke Izala mun haramta ta da ayoyi da hadisan mu da muka kera ta. In ka samu rubutun da zaka sha abin ka kai wankan ka sai ka sha ai, domin su ma malamai izalan da su muke tare da su suna cewa shan rubutu ba kyau, amma idan an zo za a samu kuɗi za a rubuta ma dan boko a masa, sai a rubuta masa rubutu. Don malaman izalan Kaduna suna zuwa suna rubutu da allon ƙarfe, wallahi wallahi suna yi, duk na gani na kuma san su. Ka gane ko? Saboda haka ka rubuta kayan ka sha, amma ni ba na sha kuma ba zan rubuta ba, amma ni kan ba na sha, ba kuma zan sha ba, ba dan kuma ce a sha ba. Amma in kana da wani abin da zaka rubuta, dun baki ne na Allah. Idan ka rubuta bakin Allah, bismillahir rahmanir rahim, in ce maka in ka sha ka zan kafiri, kuma mutum ya sha itace bai zan kafiri ba, ba zan iya ba. Wannan mutum rubuta abin nan idza ja nasrullahi ya sha ya wanka, ga wani kuma can ya sha itace, to ai baka ce masa kafiri, wataƙila yana ga za ta fidda shi ne, in ya ga ciwon ta gagara ai zai bari. Ai kaga masu talla a gidan rediyo suka ce ga Panadol ka sha, amma ka kwana 3 baka warke ba ka tuntubi likita. To kai ma idan ka sha ka ga baka warke ba ka tuntubi likita. Ka gane ko? Saboda haka gaskiyar magana, ka nemi maganin itace ka sha, ka roƙi Allah, ka yi addu'a. Abinda Qur'ani ya faɗa mana kenan, shine Qur'ani ya faɗa da za da shi, za a karanta ne a yi aiki da shi, a yi addu'a. Shifa'un lima fi suduri, shi waraka ne ga abin da ke cikin kirazan mutane. Saboda haka kana iya sawa a maka addu'a, kana iya sawa kuma aikin ka da Alqur'ani. Aka gance inna salata tanha anil fashai, wanda duk wa sallan nan ya hana shi alfasha da dukkan barna, to ya samu babban waraka. Shine warakan da Alqur'ani yake faɗi. Wannan iya fahimta na kenan abin da na sani, ban san kuma gobe abin da Allah zai yi ba. Eh? Bajo? Eh, aiki mana ilahi zuwa ga Allah ne yas'alu kalmar tayyib, kalma mai daɗin nan Qur'ani in ka ja zuwa ga Allah take. Wal amalu salih, aiki na ƙwarai da kai da Alqur'anin nan, yarfa'uhu, Allah ke ɗauka shi zuwa gare shi ai.
Ka gane? Ba wai sharabu ba ai. Da hadisan da suke ce kara sha rubutu, da hadisan da suke ce duk a sha rubutu, ai duk aikin banza ne dukan su gabaki ɗaya, duk ƙarya ne gabaki ɗayan su. Tu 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 busan Sarkin Bauchi.
Tambaya ta 17. Allah za ta malam, ko akwai inda Allah ya ce in an zo wajen karatun Ƙur'ani, idan an zo wajen aya mai bayanin sujudi, to shine muke so a yi mana cikakken bayani.
Eh, idan an zo wajen sujada ayi sujada mana, sujada ba bauta ma Allah ba ne? Malam, me yasa zaka tamma wannan kaki? Ai duk inda sujada zuwa alqur'ani ko dubu ne kai wa Allah yake wa yi ma Allah sujada ko so biliyan ne, wannan yana da kyau. Ai sun zo wajen ayar sujada ne, ma'ana abin da ake nufi a nan fassara su ta hakika shine su kaskantar da kai zuwa ga Allah. Saboda yin tawali'un kaskantar da kai zuwa ga Allah suke ganin haka, sai su kai goshe su kasa wa Allah. Kai goshe kasa ga Allah ko ibada ne, ko da alwala ko ba alwala Allah ya karɓe shi. Saboda haka wannan babu shakka babu ja. Malamin littafi ya mutu sai wuta.
Tambaya ta 18, Allah ya ta malam, akan ganin wata. Ana faɗin an ga wata a cikin radiyo, sai a kwana biyu ba a ga watan ba, ko da ba damuna ba ne, ko da ba damuna a lokacin, kuma su masu zuwa su faɗawa sarakunan su ba
To, ana gafarta malam, maganan ganin wata shi kake tambaya, wanda ni ko na san in an nema ga wata ya ce ga wata sama, ya ce ka duba, an ka duba ka gani sai azumi. Ganin wata ba ta da alaka da adalci, wannan fiqihu ne, sai adali ya gani. Kuna tafiya sai mutum yau 29 ga Sha'aban, tabbas ka tabbatar, sai ga wani kawai da ma guje wanda ka sani babban anne ne, sai ce kai Sama'ila, dubi sama ga wata ya kama, sai ka ga wata, ga watan azumin naku ne ya kama. Na san ba za ka ce don arne ba ne ba za ka yi ba, azumin ko ya kama kenan akan ka. Saboda haka maganan adalci wannan shirin malami ne, kawar mun da shi gefe, ka aje shi can, a dai ga watan kawai shi za ka yi magana. Sannan watan nan kuma yau kamar misali da muka yi imani ga zaton mu ban san kai ba, yau 29 ga Rajab, sai gobe shine muka yi imani 30, ranar Laraba mai zuwan nan shine 30. Kaga ranar Alhamis ko mu ga wata ko kar mu ga wata, mun san ɗaya ne ga Sha'aban. Saboda haka kaga abin da ake ga maka Alhamis mai zuwa ana wani lissafin ba san naka ba, kaga ɗaya ga Sha'aban ne. Kaga daga wannan rana za ka yi lissafin zuwa ranar azumi. Daga Laraban nan kana iya lissafin ranar kaza za a kama azumi, ko an ga wata ko ba a ga wata ba. Saboda haka a sai mun yi lissafi da kai yau ɗin nan 29 ne ga Sha'aban, muna zaune da la'asar da ni da kai sai muka ga wata, ko kuma mu da kai muna zaune nan ba mu ga wata ba, sai muka je wani anguwa sai aka ce an ga wata, amma mun je anguwan bayan isha'i wuri ya duhu, an tabbatar musulmi an ga wata, ai sai azumi. Sarakuna kuma da suke gani wata, ai ba su suke gani, mutane ne suke gani. A Sakkwato ma wani karo ma da aka je bincike, masu binciken mu suka je suka dawo suna gaya mana ni da alaramma, wata mata ce take tuka tuwo ta ga watan, ta zo ta kira mijin ta nuna mata, zamanin sarkin musulmi da suki. Saboda haka kaga ashe ganin wata babu wani alaka da adali, a'a ana alaka wa ya gani, an gani ko ba a gani ba. Kaji na ɗaya. Kuma ana Qur'ani ya ce li ta'lamu adadin sinina wal hisabi, lissafi ne. Idan ka yi lissafi kwanakan nan sun cika, an gani ko ba a gani ba, za ka tashi da azumi. Wajen ajewa shine magana riga ta malam, wala takmilul iddata, a cika ƙirga, a cika shi idda. To sai Allah ya ce mu cika ƙirga 30, muna azumi 29 daidai, muna fita da yamma sai muka ga wata. To fa gobe ya zama ranar Shawwal, kuma ba dama mu cika shi, mun gama ciko, duk mai cikawan ya cika kenan. Wassalamu wassalamuhu.
Allah ga ta malam, tambaya ta 19. Malam, mutane sun ɗauki sallar shafa'i da wuturi kamar farilla. Shin a ina aka samo ta samo asali, kuma akwai shi Alƙur'ani?
Ai duk sallolin masu shafa'i da wuturi ne da tijo. Larabcin ne nace ka ƙara ai. Ai ma'ana shafa'i duk duniya komai shafa'i ne ai. Fari da baki. Kaga abin da yake tafiya. Haka duniya yake ai, komai bibbiyu Allah ya shi. Sallan azhar shafa'i ne. La'asar shafa'i ne. Magariba wuturi ne. Isha'i shafa'i ne. Asubahi shafa'i ne. Saboda haka kaga ashe komai shafa'i da wuturi ne. Wannan kalma kuma wa shafa'i wa wuturi ba shine ainihin sallan shafa'i da wuturi ba. Allah na faɗa a nan wa shafa'i komai bibbi muka yi shi. Wal wutur da wanda yake guda ɗaya shine Allah, la sharika lahu.
Saboda haka ai wannan kuma da suke nafila bayan isha'i 2 da 1 ba su yi laifi ba ciki. A wanda ake so daga wannan lokacin mutum zai ci gaba da sallah, ya ji ya koshi har gari ya waye, an yadda masa nafila ko ɗaya yi, ai nafilan ta yi tun da dare ne, sallan dare ne. Allah ya ce ayi, ya ce wa minal layli fasjud lahu wa sabbihu, ko ba haka ba ne? Lailan tawila sai ta yi. In ka ci ka koshi kamar irin saura nan, ka cika cikin ka bam, sai kai ta yi.
Allah ya ta malam, tambaya ta 21. Malam, a cikin ta 20, ko da gaske ne akwai rajamu a Alkur'ani? Muna son a yi mana cikakken bayani.
Rajamu ba shi Alqur'ani. Abin da ke Qur'ani, in mutum yayi zina, yayi aure ko bai aure ba, masa bulala 100. Rajamu ya zo ne daga cikin hadisi na jahiliya wanda aka samo tushensa daga birrai a babul jahiliya a Buhari. Amma ga dalili: idan mutum ya taɓa yin an yayi aure, in yayi zina aka ce a kashe shi, wanda bai aure ba a masa bulala 100. To yanzu idan mutum ya yi aure kuma ɗa ne, ya yi zina an kashe shi. To ga bawa cikin Ƙur'ani, idan ya yi zina Allah ya ce a masa bulala 50, ɗa in kuma ya yi a masa bulala 100. To yanzu bawa yana da mata, ya yi zina, nawa ne rabin kisa? Allah ta malam, nawa za a samu rabin kisa? In ko babu rabin kisa, to ba tsarin Allah ba ne, tsarin iyaye da kakanni ne.
Tambaya ta 21. Malam, a cikin kowane kasetinka sai ka ce ma waɗanda ke kiran kansu 'yan uwa musulmai, sai ka ce masu ƙungiyar 'yan Shi'a, su kuma ba su kiran kansu, ba su kira kansu haka ba, kuma dukkanku masu kiran jihadi ne.
A'a, ai ni ban taba ce musu kira su yan Shi'a ba, ni na ce musu musulmai. In ka ji na kira ce yan Shi'a, sai irin kalman da yan Izala da sauran gannan suke kiransu da shi. Saboda ni a wurina duk wanda ya da cewa a yi jihadi, a tsaya ga Alkur'ani, musulmi ne. Sai dai su masu kiran inda muka haɗu sojan jihadi, amma su littattafan da suke bi ma, ka san ni ban yarda da wa'annan takardun nasu da suke bi ba, tunda su hadisan nasu ma gara hadisan Ahli Sunna da shi, tunda hadisan nasu ya fi kowanne ma lalacewa, gara ma hadisan. To da na Ahli Sunnan da na nasu na Shi'an da na Imbabiyan da masu mai Tatsine da suka yarda da wani annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk ni ban yarda da shi ba, ƙarya ne. Ni abin da da shi Qur'ani kawai, kuma wanda ya ce ba ita ce addini ba, ga ni gashi, an san inda nake, amma ni ban san inda suke ba. Amma suna tabbata sun san inda nake, amma ni ban san inda suke ba. Kaga ko ashe ya kamata a adalci, tunda ni ban san inda suke ba, ya kamata mu haɗu. Amma ni ban ce musu Shi'a. Amma Shi'a ko na faɗa, na gani a cikin rubutun takardun malamai da suka wuce, wanda suka haifi kakannin kakanni na, ba ni ba ma kaina. Saboda su ahli Shi'a, akwai ƙungiyar Ahli Sunna, akwai Mu'tazilawa, akwai Jahamiyawa, akwai Shi'a Imamiya, akwai Shi'a Fadimiya, akwai Naqshbandiya, akwai Mu'taziliya, akwai wane Jahamiya, kamar da muke da Izala da Fitiyanu da Jindullahi da su wane ne daban-daban. To duk Allah ya ce wa'annan ba addini don ya ce innal ladzina farraqu dinahu wa kanu shi'an. Amma lalle su ƴan uwa musulmai ba sa kiran kansu ƴan Shi'a, sai dai aikin su da kalman su yana tabbatar da aqidar Shi'a. Saboda ƴan uwa musulmai da suke da'awar jihadi sun yadda da cewa Abubakar Siddiqi da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Zubairu da Sa'adu da Abdullahi bin Mas'ud da sauransu suna kiransu ba musulmai ba ne, suna ɗaukan waɗannan ba musulmai ba ne, da Aisha suna zaginta. To kaga wannan aƙida sharrin Yahudu ne da Nasara, domin su aƙidan Brazil Shi'a daga na Iran ɗin da na Iraqin da na Najeriya, a wurin su Sayyidina Abubakar ba komai ba ne da sauransu. To kaga su kuma ahli sunna da suka wuce, su kuma suna kiran ƙungiyar Aliyu da Mu'awiya da wanda suka jibe da su Zaidu, duk wa'annan su ma da Khawarija da Mu'tazilawa ba musulmai ba ne. Kaga an samu faction biyu kenan. To wannan an ce kaga abin nan ba ne yanzu ba ne, ya daɗe kenan. To amma ni a yau da na zo da ban gansu, duk na ce ƙarya ne. Ba a taɓa yin wasu mutane da aka yi mutanen kirki ba kamar Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da sauran duk sahabban Annabi. In an yarda sahabban Annabi ne su waɗannan, to tabbas kuwa ɗan aljanna ne. Don su ne Qur'ani cewa sabiquna al-awwaluna ulaika al-muqarrabuna fi jannatin na'imi. Su ne kuma Annabi Muhammad Qur'ani ya ce wanda duk ya bi su mutanen kirki ne. Yawa wanda zai taba uhum bi ihsani radiyallahu anhu, duk wanda ya bi su Allah ya yarda da su. Saboda haka duk musulmin da ya zage Sayyidina Aliyu, yayi inkarin cewa Sayyidina Ali sun taɓa yin fada da wani, tsinanne ne. Duk musulmin da ya zage Sayyidina Abubakar ya ce sun yi fada, tsinanne ne.
Saboda haka to su ƴan uwa kuwa suna claim, suna bayani, suna faɗa ma duniya cewa da Aisha da Abubakar da waye sun yi kaza, sun yi faɗa, sun yi wane ne, sai da na Umar ma shi ya bugi Fatima, wane ne, wane ne. To ni ko na aqidan duk ƙarya ne wannan magana, duk wannan tarihin ba ta da gaskiya. Qur'ani ni bai gaya min wannan ba, da littafin da Shi'a suke bayani an yi faɗa, da na ahli sunna da suke ce an yi faɗa, tsinannen littafi ne, Yahudawa ne suka rubuta wannan, Talmuda ne. Qur'anin mu abin da ya ce mana, Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum, masu tausayin juna ne. Saboda haka ba mu yarda mu a cikin musulmai akwai wani sahabban Annabi sun faɗa ba, domin in an samu sun yi faɗa to hadisi ma tura su wuta tukun kafin zo Qur'ani. Wal qatil wal maqtul, yawa idza taqal muslimani bi sayfihima fal qatil wal maqtul fi nari. In dai sun yi faɗa tsakanin su, to duk gefen wanda ya kashe wannan da wanda bai kashe ba din da wanda aka kashe din duk wuta za su. Kuma a cikin hadisin nake ke kawo maka malam, sun ce Annabi kuma ya ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din, kar ku zama kafirai a bayan shashi na dukan shashi. Kaji hadisi kenan. Qur'ani kuma abin da ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Qur'ani kuma ya ce wa atasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannama. Saboda haka idan Aliyu sun yi fada a group ɗinsa da group ɗin Usmanu ko da group ɗin Aliyu, duk shashin da suka yi to za su tafi wuta. To wannan Yahuda ne suka nuna mana don a ce musulmai dama tun asali akwai faction, wannan na kashe wannan, shi yasa zaka ji Izala na cewa an rabu biyu, dama wannan haka addini ya gada. To tsinannu ne. Shi yasa na zo nake wa'azi cewa babu wata musulmin da ba za a bi shi sallah ba sai don bai karanta Qur'ani. Ba ruwanmu da wannan haukan. Wannan aƙida ce ta Yahuda da suka sa mana don mu rarraba, kuma sun ci nasara, duniya ta karɓi haka, masallatan duniya da shi ma ake amfani da shi. Allah shi kare mu. Saboda haka wannan cewa da suke zagin sahabbai to gaskiya ba addini ba ne, aqidar su su ma ya daidai kenan da Ahlus sunna. To ni a wurin duk zurin su da ne kwashi karam ne, amma ni duk inda aka taɓa musulmi, a Izala yake, a ɗariƙa yake, a fitiya ne yake, in an kama musulmi to ina baƙin cikin a kama shi domin bai gane menene addini ba. Wanda ko kake ganin bai gane ba to ba za ka yi gaba da shi ba, kullum ƙoƙari za ka yi kai kira shi, ba wai faɗa da shi za ka yi ba.
Allah ga malam, tambaya ta ta 22, shin ko da gaske ne Annabi ya ce a jinkirta sahur sai safiya ta kusa, kuma a gaggauta buɗe baki kafin ida faɗuwar rana? Muna son a yi mana cikakken bayani.
Ai ba bayani, ka gane ne kawai. Dan ka tuna ka gane ne. Idan kuka gaggauta to rana bai faɗi ba, ka ga azumin ka lalace. Idan ka jinkirta wajen gare waye kaga ka sha da rana, ka kai wahalan banza kenan, yahudanci kenan. Ai abin da ko Allah ya faɗa maka shine ya ce maka kafin ketowar alfijir ɗin nan ka ga ka cika abincin ka cif a cikin ka. Azumin kuma ce ba sun ma atimmu siyama ila layli, ka tabbatar ka gama sallan magariba sannan zaka yi buɗe baki. Ba kai na yan Izala zaki ci a zo da dabino uku a ci biyar kafin a yi sallan magariba ba, ka ci da rana, ka bari sai ka yi sallan magariban ka dam dam, ana gama sallan magariban ka rana wuri ya shiga dubu dare yayi sai ka ci abincin ka. Sun ma atimmu siyama kenan ila layli, ya zuwa dare. Amma kafin rana na haske aka ce haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka karɓi dabino kai gama ana Allahu akbar ka buɗe, to ka buɗe billahi allazi. To hatta ya ce to hatta aka ce hatta ya tabayyana lakum haidul abyali haidul aswadi, idan ya faru sai a yaya in wai in ya faru shi to idan ya bayyana fa sai a daina. To sai aka ce a wannan lokacin zaka ci a hadisi, har zuwa wannan lokacin ana cin abinci.
Allah.
Amma magariba ai lokacin ne ranar ke budewa, ka gane? Saboda haka lokacin da ake kiran sallah ai ba yi sallah ba, ko bai sallah magariba? A to kuma da ko sallah mana. A suna buƙatar da juna ne ai, dare ya shiga. To ku bari kuma ai ku yi sallar magariba mana, abin da duk tsawon lokacin da aka yi can nan ba wahala ba, sai tsakanin magariba ne kawai.
To Allah ga ta malam, cikin yardan Allah waɗannan su ne tambayoyin da muke da su a amsa mana, da fatan malam za shi haƙuri amsa mana su. Alhamdulillah, mun gode.
To na gode mutanen Katsina, a gaida malam Yawo, a gaida kuma Alhaji Rabi da dukkan sauran almajirai masu karatun Qur'ani. In Allah da za a aiko muku da ƙasar ɗinku kamar da muka muku alkawari daga Katsina, kuma mun yi shi. Allah ya sanya albarka.
Abinda kuma ana jin ba a gane ba. To, ga suna wanda
To, waɗanda suka rubuto amsoshin su ne Malam Salisu da Malam Nuhu da Malam Isa da Malam Saminu tare da sauran 'yan uwa musulmai. Wanda kuma ya amsa shine Malam Salihu.
Wanda ya amsa ko da yadda karanta yake mutumin Lakwaja bai iya Hausa ba, ko ba Zariya ba, ko ba abin nan ba, kun tsaya tsaka tsaki. Wanda ya karanta dai Malam Salisu ya ce suna na zama Salisu ne. To, kai kuma Malam Abdullahi Birnin Kebbi, me kace?
Assalamu alaikum.